Zai baza haja. Shi yasa nake ce ayi wa amfani da ƙwaƙwalwa yi. Zai baza haja. Idan kika ce ki yana sai da bedsheet, na farko zaki sai bedsheet, bedsheet mai arha kika sayar. Next in kika zo sai ci kuɗin, sai blocking. Ya yi blocking ɗin mutum, ya kama, ya yi cutar mutane a Saudi, ya yi a Katsina, ya yi a Lagos, ya yi a Kaduna, ya a ina. Amma abin da nake tambaya shine, sunana Juwairiya, I use my account. Sunana ne a kai, kuma mace ne ni, ba namiji ba ne. Idan har nawa ne, za mu yi business. In kuma kayana ne, a yi magana da ni mana. Ba mu da hankali ne mu? Haka kawai kowa kawai dan ya ce yana sai da ka, ban san ki ba, ban san da kika fito ba, kawai sai tura kuɗi. Dan menene? In kina sai da kaya, let me have evidence cewa kina sai da kaya, because kafin mu yi transaction. Don me haka kawai don an ce saboda kawai mu ne ina ya arha? Eh, an zo a ci banza ko? Inda ya banza kuma bata samu ba ai. Haka ne ai, ko yaya ne? Ah to, haka ne ai. Aha, sannan tantance bayani kafin yaɗawa, wanda na mana bayani da farko, dan Allah. Ba komi ne zaki dinga yaɗa, wata tana son Allah Allah ta yaɗa labari nan da nan. Ke abun masifa ne a ce kin yaɗa bayanin da ba shi ne ba, kuma ya riga yayi gaba. Mun gane wannan? Sannan abin da biyo ba shine, dan Allah matan aure, akwai abubuwan da mazaje suke yi zo cewa. Kun gane? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana la ta'atul makhluqina fi masiyatil khaliqi, babu da'a ga ababen halitta wajen saba mahalicci. Me nake nufi? Abin da nake nufi shine, kar ki ce wai mijinki na wani gari zaki hoto tsirara ki ɗauka. Mijinki ne wayan nan? Ke ce kika yi wayan? Ba mu muka yi wayan ba. That means abu ne wanda yake yawo a iska, baya crushing. Baya crushing. A iska yake yawo, za a retrieving ɗin shi back, za a retrieving ɗin shi. Haka zaki ɗauki, haka muke ɗaukan wayan ƴaƴanmu jarirai mu sa a waya. Baki haka ido da ido na mutane ba mu gama da shi ba, balle na duniya. Balle na duniya. Wata kawai ido kawai ta kalle ki aure, na rantse da Allah, auren da nake kirari da shi kike bazawa cewa mijina ya bani gida, ya bani mota, mijina ya siya min kaza, siya min, na rantse da Allah sai ya kore ki. Saboda mugun baki da mugun ido. Kallon ki idan ta yi a wannan hoton, kin daina zaman lafiya da mijinki. Me za sa zaki yada alkhairinki ma idon mutane na masifa da bala'i a doron ƙasa? Don menene? Eh, ke tsakaninki da mijinki da ya miki alkhairi, me ya dace ki? Addu'a. Ba addu'a ya dace ki ba? You're supposed to pray for him. A matsayinsa na mijinki, addu'a ya kamata ki masa, Allah ya buɗa masa, Allah ya raba ku da talauci duniya da lahira, Allah ya kaza, Allah ya kaza, ki ta roƙon Allah kansa. Allah ya bashi ikon ciyar da mu halal, shayar da mu halal, da mana sutura na halal. Allah ya tsare imaninsa, Allah ya kaza, Allah ya kaza, saboda ya miki alkhairi. Kina yi wa mutanen duniya sauran mata kike musu dariya dan su ba su samu mijin da ya ba su ba. Wata ma ƙarya ne, in ta samu abinci mai kyau an yi sai ta dora ta baza. My lunch for the day, my dinner for today, my wife for the day. Liars, ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Ai wacce ta saba cin daɗi ba ta nuna shi a social media. Duk wacce ta saba jin daɗi ba ta nuna shi a social. So ƙarya ne yayi. Barazanar banza, barazanar wofi. In dai da gaske ne, a gani mana. Mun gane wannan? Dole mu gyara da Allah, bayan Allah. Ba abu ni ba kya ma burge ni wai da ki ɗauki abincin gidan ki zo kisa, wa za ki burge? Idan muka ci dukan mu bayan gida muke zuwa. Wa za ki buɗe, za ki burge? Kina digon mani, ina digon mani. Eh, me wa za ki burge? An jima zan tsufa, za ki tsufa, an jima dukkan mu ƙasa za mu koma, to wa za ki burge? Akwai wani abin da za ki na burgewa ne? Babu shi. Allah subhanahu wataala ya gaya ba bai halitta iri ɗaya ba. Ko ba haka ba ne? Kuma ya gaya mai wa tilkal ayyami nudawiluha bainan nas. Allah ne mai kaso, mai kaso. Yau ke matan sarki, gobe wata matan sarki. Haka ne? Dan da kika rena gobe shine gwamnan Bauchi. Ko ba haka ba ne? Ina ruwan Allah? Ni'ima ce ta Ubangiji. Sai ki wa mutum murnan da ni'iman da Allah ya bashi. Ka san na Allah ne, Allah mai kirki ne, Allah ne arzaku, shine mai bayarwa. Shi yasa kullum nake faɗa, kun ga wannan? Allah subhanahu wataala ya gaya mu wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfus was thamarat. Allah ce wa bashirus sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun ya ce qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko wala nabluwannakum bi shay'in ko min al-khawfi wal ju', shine muke ciki, tsoro yanzu da yunwa da muke ciki yanzu. Kun gani abin da shedan yayi, sai diverting attention din mu, ya diverting attention. Duk masifan da muke ciki, mun kai Palestine, mun kai mutane 10 a gida a kashe dukka, a bar jariri, a bar jariri, they live to stand. Ke kuma yanzu kina nan a cikin duk wannan al'amari da ake ciki, ana nan, tab Hajiya Sabuwa, in gaya miki wallahi baki sani mudun shinkafa yanzu 2000, dan Allah ki bari mun shiga uku. Shikenan. Ba wanda zai ce a cikin mu Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ka yafe mana, Allah ka ji tausayi muka kama shugabanni, Allah ya tsine musu. Tsinuwan gashi yana bin su, ai muna cin ganiyan mu ai.
Abin da muka manta shine ya kamata mu san wannan abin da shugabanni ake canzawa, ba mabiya ake canzawa ba. Ke kin gama canza halinki ne, ni na gama canza nawa halin? Mun gama canza namu halin? Ke baki tunanin abin da yake gaban ki ba da kika cuta kishiya, kika cuta ƴaƴan kishiya tuntuni? Baki tunanin ba? Baki tunanin sharrin da kika yi da masifa da bala'i da baki gama ba, kina tunanin shugaban ƙasa? Ya dai can ya ji da abin da ya dame shi, ke ma ki je ki ba shugaban ƙasa ba ne yake ciyar da mu, Ubangiji Ar-Razzaq shi yake ciyar da mu. Shi ne mai shi. Kuma wallahi idan muka sunkuya da istighfari muka gyara halayen da izin Rabbi izzati, Allah zai gyara mu. Lokaci na yi. Haka ne mahimmancin addu'a a kowane lokaci. Dole mu zamanto masu addu'a kowane lokaci, a sallolin daren mu, a sassan ayyukan mu na alkhairi, karatun Qur'anin mu, zamanto masu tawassuli da shi, muna addu'a. Kuma addu'an ba na mutum ɗaya ba. Misali, kullum ina faɗa, idan kika ga yaron mutane ya lalace a hanya, ko kin ga an kama ɓarawo, ko kin ga wata ta yi ciki, ko an shiga tsanani, abin da ya kamata ki a cikin sallolin ki, karki je ki ce Allah ya bani mota, Allah ya sa 'yata ta zama gwamna, Allah ya sa kaza kaza, ka roƙa. Ya Allah, muna roƙonka, kai ne ubangijin da ka isa a bisa dukkan komai da komai, mai bayarwa, mai hana, mai azurta, mai talauta. Ƴaƴanmu sun lalace, don ba ƴaƴansu ba ne su kaɗai. Idan al'umma ta yi kyau, su ma suna da ciki. Ƴaƴanmu sun lalace, masu shaye-shaye, masu sace-sace, masu luwaɗi, masu zinace-zinace, ƴaƴanmu da ba sa ji, ƴaƴanmu masu sara suka, ƴaƴanmu masu kaza, a ci gaba da musu addu'a. Muna gaya wa Allah ya shirye su, Allah ya ganar da su, kar Allah ka jarabce da abin da ba za mu iya ba. Allah muka tsare, muka tsare zuri'a. Wannan masifa na doron ƙasa, Allah ka iyar mana abin da ba za mu iya ba. Ƴaƴanmu da suka lalace, masu Boko Haram, kidnapping, bandit, mu ci gaba da musu addu'a. You have helped yourself. Sai Allah ya tsare ki, mala'iku su ta amsawa addu'a da ke su ta amsa, ke ma Allah ya kare ki. Amma kin zama bakin ki sai gulma, cho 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 cho, kina Allah Allah ki ji an sake wata kina dariya, kina Allah Allah ki ji wata ta shiga damuwa kina dariya. Ke yaushe kika tsallake? Ke kin san abin da zai faru da ke gobe? To mu gyara, mun gane ko? Sa'annan kalubalen da yake cikin social media din, akwai miyagun akidu, muna gane, da al'adu. Akwai miyagun akidu don kowane yare na ciki yanzu. Mutane maita ma na cultism, cultism da muka sani, cultism ba maitan zamani ba na shiga a waya. Yeah, cultism ana shiga a waya, shiga a waya ake yi. Wannan wayan fa ya wuce fa inda muke tunani fa. Mu mai da hankali da wannan abun fa, mu mai da hankali fa da wannan abun fa. Ta sannan akwai satar fasaha, satar ɗabi'a, duka duk abubuwa yanzu kamar yadda aka yi amfani da suna, ai satar fasaha ne, satar ɗabi'a ko. Sannan satar lokaci ta hanyar shagala kamar yadda na faɗa. Sannan akwai yaɗa jita-jitai. Sannan nakasar mutunci, ana amfani da shi a nakasar wa mutum da mutuncinsa. Sannan a intanet, kamar yadda na faɗa ɗazun, kowa malam ne a intanet, kowa malam ne mai fatawa a intanet. That is it. Sannan batsa da ashararanci shine wannan ƙalubalen. Sannan hanyoyin kariya ga wanda zai da'awa da wayan nan, ya zamanto ko kariya ga addininsa, abinda mutum yake yana tuna da addininsa. Duk abin da zaki a social media, ki tabbatar kina tuna addininki, kina tuna Allah, kina tuna fiye halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ki abin nan da kike yi, abu ne da za a alfahari da ke ko abu ne ba za a alfahari da ke ba? That you should think about it. Ki zamanto mai tuna wannan, ki zamanto mai tuna wannan. Abu ne wanda zan samu lada ko abu ne da zai zubar min da mutunci da kima da darajata? Dole ki riƙa tuna wannan. Dan Allah mu riƙa tunawa. Kar ki zo kawai abu ne kawai ki fusata, an tura miki abu, an zage ki a waya dan abu kazan kazan ki kaza kaza kaza. Allah ya baku haƙuri, kashe wayanki. Allah ya taimake mu ma waya ne zaki kashe, ba sai kin mai da shi a ta yawo da shi, ana cutting, ana ta yawo da shi ba. Mun gane wannan. Kariya ga mutum ya zamanto waya ya zame masa kariya ne ga kansa, kada zo ya zama kawai kana abin da ka ga dama a ciki. Mun gane. Tantance ga binciken labarai kafin mu yada, dimantar nazarin ilimi, nisantar abin da zai sa a tuhume mutum. Sa'annan wajibi ne mai da'awa ya riƙa tafiya da zamani. Mun gane, mu zamanto muna tafiya da zamani, muna jin labaran zamani, muna ji meye ne ya kamata a yi, ba wai kawai daga an ji a yada ba. A nema don ga ƙarya a social media nan, kun sani ai. Ƙaryayyaki iri-iri, kar ki yaɗa da wuri kamar da na faɗa. Ikhlasi, mutum ya sa tsoron Allah duk abin da zai don Allah. Mu sa tsoron Allah a cikin dukkan abin da za mu yi. Mu sani cewa mu ɗin nan ko yau mu ne, gobe ba mu ba ne. Duk abin da za mu yi is either mu samu lada ko mu bar. Mu sani, mu riƙa tuna kuma Allah subhanahu wataala ya halicce mu don me a duniya? Ya halicce mu ne don mu bautata masa.
Wannan shine kaɗan daga cikin darasin da zan iya gabatarwa, saboda ana jira na a wani wuri, amma ina godiya ƙwarai da gaske da kasancewa a cikin ku. Allah Ubangiji ya sassaka muku da alkhairi, Allah ya bar zumunci, Allah ya muku albarka, ya wa zuriya albarka. Allah muna roƙonsa, muna kuma tawassuli da wannan zama, ya yi mana albarka, ya wa mazajen mu albarka, ya wa 'ya'yan mu albarka. Masifu, rigingimu da muke fuskanta a doron ƙasa, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo mana ƙarshen sa. Allah subhanahu wataala ya shiryar da mu, ya shiryar da zukatanmu, ya raba mu da yin abubuwa na mugunta. 'Yan kasuwanmu kuma Allah subhanahu wataala ya sanya musu sanyi a zuciya. Masu kuɗin mu Allah ya sa ya musu tausayi, attajirai ya sa musu tausayi, su sani cewa abin da suka baya suka ci ba shine nasu ba, wanda suka bayar shine nasu. Allah kuma ya sa ikhlasi a cikin bayarwan. Ke kuma da kike da shi, komin kankantar shi, ki tuna da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa mu tsiratar da kawunan mu daga jahannama ko da barin dabino ne. Allah ya sanya albarka. Don Allah mu zamanto muna yi wa mazajen mu addu'a, mu musu addu'a. Yanzu zuciyar maza yana nan. Mun gane, zuciyar maza yana nan, nema da wahala. Idan kina da shi, ki ki ɗauka ko ya dawo bai samu ba, yana tuntura ba, kina tuntura, ki ce zaki Allah mai gida an da lafiya ne ke haƙuri, don Allah haƙuri. Assalamu alaikum warahmatullahi. Da wanda nake.